Gode Allah madaukakin sarki da ya sake tara mu wannan masallaci na Islamic Center a yau Laraba 21 ga watan 12 Zulhijja, hijiran manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shekara 1443, wanda ya daidai da 20 ga watan 7, 2022. Insha Allah a yau ma za mu ci gaba da muhadara da muke na wa'azin goron sallah, wanda yau ne kwana na biyar ci gaba da wannan karatuttuka. A yau muna tare da Dr. Abdullahi Usman, wanda shine Chairman Islamic Prophetic Medicine Practitioners Association of Nigeria, Yola, Adamawa State. Insha Allah shi ne wanda zai mana bayani akan lecture nashi na drug abuse. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon ji da kuma aiki da abin da za mu ji. Allah ya saka wa malam da alkhairi, falyatafaddal mashkuran wa ma'jura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض، جعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بتبليغ الرسالات، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، أما بعد. Ɗan uwa, mun gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan ranan, ranan da za mu tattaunawa da 'yan uwa kamar yadda darussa suka gabata. Kamar yadda shi malam ya faɗi, muna 21 ga watan 12, hijira 1443, wanda ya daidai da 20 ga watan 7, 2022. Allah ya sa mu wanye lafiya. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna cikin Agga Islamic Center, wadda suka gina ta akan manufa ta addinin Musulunci, sannan kuma yadda ake yada Musulunci. Gaskiya wannan tunanin ya yi kyau sosai, sannan kuma wannan shine maslaha ga addini. Da dama kullum a ringa ana dubawa menene maslaha ta al'umma, abin da zai gyara al'umma. Shine manufa ta gina Agga Islamic Center, sannan kuma ta tabbata akan haka. Allah ya tabbatar da ita har zuwa tashin kiyama. Sannan ku da kuke ba da haɗin kai game da sauraro, Allah ya amfanar da mu game da abun da muke sauraro. Mu da muke ƙananan almajirai aka saka mu a ciki, Allah ya sa mu faɗi daidai. Abun da zamanta wanda ba daidai ba kuma, Allah Maɗaukakin Sarki ya kaɗe wannan, kada ya amfani da shi. Game da ɓangaren shi magunguna da ake amfani da shi wajen ko kuma abu wanda ya zamanto iri na ruwa-ruwa, to kullum muna magana shi addinin Musulunci kullum shi ne yake kan gaba-gaba. Sannan ita addinin Musulunci ba abun da ta bari. A watan wannan janibi, wannan ɓangaren, addinin Musulunci ya yi bayani a kansa sosai, ya faɗakar ta ɓangaren a addinance, sannan kuma ta ɓangaren likitanci, ta ɓangaren Musulunci, duk ba abun da aka bari. Duk abun da ka ke gani sai dai zuwa rabu da Musulunci. To idan Musulunci ya auna ya ga halaccinsa, sai ya tabbatar. Idan Musulunci ya auna ya ga bai halatta ba, sai a rusa shi. Idan muka duba, hadisai da dama sun tabbata a yadda suke abun bugarwa a da, tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan kuka duba littafin Imamu Tirmizi da Ibnu Majah da Imamu Tabarani, hadisi Abi Darda da Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhuma, ya ce, lamma ba'atha Nabi sallallahu alaihi wasallama ba'atha ila al-Yaman, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi Abi Darda zuwa Yaman, to sai je same su A gurin ya ga irin abubuwan da suke aiwatarwa. Sannan sai yake tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam game da irin tsumi da suke yi. To da ya tambaye shi, Annabi sallallahu sai yake tambayansa ya ake, ya ce su suna da tsumi kala biyu zuwa kala uku. Suna da tsumin da ake kiransa albid'u, sannan da almizru. Wato tsumi ne da suka yi, sai suka ba wannan tsumin sunansa. Misal, kamar yanzu zaka ga giya tana da suna daban-daban, amma sunanta giya ne. To shi abun da yake bugarwa, ko da da abu na halal aka yi shi, inda ne bugar ya zama haramun. To sai yake da ya gaya musu haka, sai na sallah ya tambaye su haka, sai ce lallai suna yin albidu ne yadda suke yi, nabizul asal ne, tsumi da ake yi amma da zuma ake yin sa. Sannan sai ce musu almizru kuma, ya ce shi kuma tsumi ne da ake yin sa amma da alkama, da ashayar ake yin sa. To sai Annabi sallama yake cewa inda yana bugarwa dukansu haramun ne. Idan ka duba asalin abun da ake da shi, kaga halal ne. Yanzu zuma haramun ne? Halal ne. Alkama haramun ne? Halal ne. To amma yadda suka juya abu ya zaman sai yana bugarwa, sai ya zaman to haramun. To kaga kenan ka duba kuma, saboda abun nan sai suka ɓadda sunan zuman, aka ɓadda sunan alkaman, aka bata sunan albid'u. Idan kuka duba shi hadisi na Ibnu Maja, ko da madogaronsa akwai abun dubawa. Annabi sallallahu da farko shi da fara ce la yashrabuna al-khumura, a ƙarshen tashin kiyama za a dinga sha ababe da suke bugarwa, amma bin gairi ismiha, ba tare da sunansa ba. Yanzu haka abun da ake bugarwa sai a canja masa suna daban. Ina fata ana ganewa. To kaga ya kamata musulmai mu yi taka tsantsa wajen wasu abubuwa da dama. Kaga Annabi sallallahu da kansa ya faɗa fa, ce za a sha ababe da suke bugarwa amma ba tare da sunansu ba. Yanzu idan kuka duba irin abubuwan da suka zamanto na shaye-shaye da ake sha na ruwa, amma sai kaga daga mutum ya sha, ya daga san mutum ya keta a guje, kuma ga sunan a kasuwanni tirim. To kaga irin wannan, kamata mu ringa muna lura da iri wa'annan fassarori, mu ringa muna lura da iri wa'annan hadisai. Saboda me? Saboda mu samu sauƙi. Idan ko da kaƙi bayan musulunci ya haramtar, kada a manta fa akwai illa a jiki, kamar yadda likita suka yi bayanin da ya gabata da yadda ni mazan ɗora kaɗan daga ciki. To kaga iri wannan, kaga ga sunan abun da aka san shi, amma sai aka canja masa suna, suka ce albid'u da almizru. To kaga kenan zuma ne, amma saboda tana sun yi shi da wata manufa sai aka canja mata suna. Sannan kuma alkaman ita ma sai aka canja mata suna daban, amma kuma yana bugarwa. To kaga an duba asalinsa, halal ne. Misali yanzu kan wasu abubuwa da ake yi da dawa, sai ya ce wannan abun ai da dawa ne aka yi shi. Ai manufar ba dawa ba ce, mene za a yi da shi shine abun dubawa, ba wai dawar ba, menene ake yi da shi shine abun dubawa. To duk abun da ake idan asalinsa halal ne, amma sai aka juya shi ta ɓangaren haramun, to ya zama haramun shi ma. Ina fata ana fahimta ko? To don haka Allah ya samu dace. To ya kamata mu dinga muna taka tsantsa da irin wa'annan abubuwa da irin karatuka suka gabata aka gaya mana da abun da za mu ɗora yau, saboda me? Saboda mu samu koshin lafiya ga jikinmu, sannan kuma ga addininmu. Idan muka duba shi ɓangaren alhamru wa anwa'ihi, asalin abun da yake bugarwa da nau'e-nau'ensa. Wasu sun tafi in suka ce alhamru sai su ɗauka kamar sai asalin giya ne. Ba haka al'amarin yake ba. Asalin giya ta shiga ciki, amma da ire-irenta yadda za mu duba. Asalin alhamru yadda Umar radiyallahu anhu ta'ala ya fassarta shi, ya ce kullu ma khamara al'aqla ne, duk abun da yake rufe hankali. Misali yanzu aka ce alkhimar na mace, ba saboda yana rufe jikinta ba, ko ba shi ba ne? Shi ne khimar ai, saboda yana rufe jikinta. To shi ne wannan kuma alhamr saboda yana rufe hankali ne, ba za ka san inda kake ba. To shi yasa Annabi sallama ya ambaci shi da alhamru Allah ma ya kawo da innamal khamru, duka aka kawo shi haka ɗin nan saboda yana rufe hankali ne. Ina fata ana fahimta ko? To don haka da nau'e-nau'ensa, ciyawa ne ake buguwa da shi, ko asalin ƙwaya ce, abu na zamanto jamid daskararre ne, ko ruwa-ruwa ne, ko sheƙa ake yi, duka shine kenan. Don Annabi sallama da kansa yana faɗa, "Utitu jawami'ul kalim." Annabi sallama ya ce, "An bani tattararrun maganganu." Annabi zai faɗi magana ƙwaya tak, sai a fassara ta da yawa. Idan kuka duba Ƙur'ani ma yadda ya kawo da maganan khamru ne ya kawo, amma akwai ababe da suke ciki, sai a auna a gani. Idan aka auna aka gani, sai a duba lalle fa wannan abun tunda yana bugarwa shi ma ya koma khamru. To shi yasa khamru ba za ka tsaya akan sai giya ba, ba za ka tsaya akan sai giya mai shele-shele ba. Duk abun da yake bugarwa kawai, haka ne sallama ya faɗa, kullu muskir ya ce haramun ne. Duk abun da ke rufe hankali ya zama haramun ne, ko da halal aka yi shi ko ba da halal aka yi shi ba. Ba da abun da ke ba da halal ba dama wannan ka an san kaɗan ne kawai. To don haka a ɓangaren musulunci irin wa'annan ababe da likitoci gaba ɗaya sun tabbatar wannan abun haramun ne, saboda akwai cutarwa a ciki. Malamai suka ce duk abun da kaga Allah ya haramta akwai cutarwa a ciki. Yanzu ko mushe da Allah ya hana kada a ci mushe, akwai cutarwa a ciki. Babu wanda zai ci mushe kuma bai samu illansa a jikinsa ba. To shi yasa wasu suka ɗauka, wasu likitocin suka ɗauka kuma hakan take. Duk abun da yake ɓangaren maye shi ma mushe ne, tunda haramun ne. Saboda duk abun da Allah ya haramta ya yi condemning nasa, ya zama mushe ne, bai da amfani. To sannan za mu duba irin wasu ababe da za su ɗan iya ɗauki hankali da aka samu saɓani a kansa. Shi kuma yaya zai shiga ciki ko akwai laruri a ciki? Shine nake nuna mana ita musulunci ba abun da ya bari. Duk abun da ka sani musulunci yana da ma'auninsa. Misali, idan ka duba kaman shi asalin wanda NDLEA suna da magana na duba na gram abun da yake bugarwa, suna duba irin gram 100 yadda suke dubawa. Gram, Annabi sallama shi ya fara nuna yadda ake gwada abun da yake bugarwa. Akwai hadisi a ciki na Musnad Imam Ahmad, shi ya fara nunawa yadda ake gwadawa asalin gram da ke bugarwa. Da aka tambayar sallama yake cewa, sai ya ce, kullu ma askara, duk abun da yake bugarwa. Sai ya ce, minal faraku, daga abun da ya kai ɗan ƙaramin kwando, har ya ce minal kaffi, har abun da ya kai irin tafin hannu. Annabi ce duka wannan abun haramun ne. To suka ce alfarakun nan, suka ce yana ɗaukar ridlu guda 16 yake ɗauka. Wa ya fara gwada mana gram? Ku ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kaga sai nan babu abun da za a kawo sai da rabu da musulunci. Sai ya nuna musu lalle wannan abun ko da ya kai daga wanda ya sha shi, wanda ya kai irin wannan farakun nan, sannan da wanda ya sha bai kai ba ya kai irin tafin hannu, Annabi sai ya ce duka wannan abu ɗaya ne. Amma idan aka gina manufarta dama akan bugarwa ne, inda aka gina manufarta dama akan bugarwa, da mai yawansa da mai kaɗan ɗinsa, ko baka bugu ba duk ɗaya ne, saboda manufar ake dubawa. Ina fata ana fahimta ko? To don haka wannan kenan. Suka ce wannan ababen da muke gani akwai cutarwa da yawa a ƙwaƙwalwa, a gangan jiki, a addini, a ɓangaren lamari ta duniya ma gaba ɗaya, don almubazzaranci ne. Duka wannan abu abun cutarwa ne. To don haka wannan ya kamata mu yi taka tsantsa game da irin wannan abubuwan, mu dinga muna bincika irin wannan abubuwan. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Yas'alunaka anil khamri wal maisir." Yace, "Ya Rasulallah, za su tambaye ka game da abun bugarwa da caca." Nan kuma aka ce aka yi tawaga har da Umar radiyallahu anhu a ciki, saboda suna ganin illarsa. Ya ce, "To za su tambaye ka game da abun da yake bugarwa." Amma ya ce idan suka tambaye ka, ƙul, sai ka ce musu, "Fihi ma ithmun." A cikin wannan ababen da suke sha ɗin nan, ithmun, akwai zunubi. To, a likitoci kuma suka ce a fassaransu na ismun, suka ce ɗin nan zunubin ismun ɗin nan a giya akwai cutarwa. Shine za mu tattauna a kansa. Ismun na iya ɗaukan zunubi kaɗan, haramun ne.
To bayan Allah ya haramta, zai saka maka cuta kuma a ciki. To jama'a, muna fahimta ko? To wa ya fara nuna mana illar giya? Allah Maɗaukakin Sarki fara nuna mana illar abin da yake bugarwa. To tunda kaga a cikinsu ya ce fa akwai ismun, akwai zunubi. To zunubin nan saboda an haramta shi. Abu na biyu kuma, wasu suka ce dararun ne, cuta ne a ciki, don babu wanda yake yin shaye-shaye ya mutu lafiya. Ina fata ana fahimta. To ka kenan a sai musulunci babu abun da ya bari. To a mu ɓangaren likitanci mukan iya tafiya akan wannan, akan ismun nan, akan cuta ne, cutarwa da haramun ne. Shi yasa wani yake cewa, sharabtul ithma hatta dalla akli, ya ce da na sha abun da yake bugarwa har ƙwaƙwalwa na ya tafi. Kaga a nan don Laraba suna kiran giya ma da sunan ismu saboda cutarwansa. Yanzu ce zai ce kenan ya sha zunubi har kwakwalwarsa ta ɓace? Tambaya jama'a, yanzu yana nufi kenan sharabtul ithma hatta dalla akli, na sha zunubi har kwakwalwata ta ɓace? Suka ce a'a, na sha abun bugarwa sai da kwakwalwata ta ɓace. A wata ruwaya aka ce wannan ɗin da ya furta wannan maganan saboda raina maganan Allah, sai da ya mutu a haukace. To ba mai dogarar da shaye-shaye ya mutu da kwakwalwarsa. Za mu duba irin abubuwa da shi abun da yake bugar yake deleting a jikin ɗin mutum da yawa. To wannan kenan. Sai ce wa manafi'un linnasi. Sannan shi amfani ga mutane shine wa'ancan mutane su kuma abun da suka sayar, iya amfani da suke da shi kenan. Amma sai cewa ismuhuma, shi zunubinsu ko cutar wanda abun da yake bugarwa yake yi, Allah ya ce akbaru min naf'ihima, shi yafi girma akan amfanin abun sha ɗin. Shi yafi girma. Cutar wanda ke cikinsa shi yafi girma akan asalin amfani da ke cikin abun da yake bugarwa. To kaga wannan tsarin da aka ɗauko na wayar mutane kai yana da kyau. Idan da mutum bai sani ba, ya san lalle akwai matsala. Kamar yadda muke gani irin su yadda aka yi bayani akan irin su Relief ɗin nan da ake gani, idan mutum ya saba da shi, kaga ba bugarwa yake ba, amma akwai illa. Menene amfaninsa? Barinsa ya fi ka dogara ga Allah ya fi. Ku duba Fatima, yar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idan ta yi aiki ta gaji, har ta nemi Annabi ya kawo mata wanda zai taimaka mata aiki, Annabi ya nuna ce a'a, idan kika zo bacci ga abin da zaki yi. Subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 33. Ta ce da ta yi sai ta yi kamar ba ta taɓa yin aiki ba, duk gajiyan ya tafi. Mu kuma saboda son sauƙi sai mu ta je nemi ɗar ƙwayarsa, kuma illar ma ƙwayan da yake nema ba ta hannun likita ba. Shine kullum muke faɗa da mutane. Kar ka yadda kana nan likitanka yana sama ko likitanka yana gefe. Kun san ma'anar likitan yana sama? Kaga yanzu browsing yayi yawa. Da ya mutu zai yi browsing kawai, yayi amfani da abun da ya ga a browsing. Tsakanin da Allah jama'a, wannan yayi wa kansa adalci? Magani fa malam, ba a bukatan kana nisa da likitanka. Kullum ina maimaita wannan abun saboda ni ganau ne wanda ya yi browsing ya sayi magani ya sha, jini ya fara fita ta hancinsa da kunnensa. Wa ya tsokana? Amma duka saboda muna son sauƙi ne kawai mu ce a'a, a yanzu ga duniya ta haɗe, amma ban da ɓangaren magani. Don shi abu ne na lafiya ne, in kai mistake da shi kaɗan akwai matsala. Sannan Annabi sallama da kansa ke cewa fa, ya ce duk wanda bai san harkar magani ba, ya yi dalilin silan mutuwan mutum ko gaban mutum, Annabi sallallahu ce wannan mutum sai ya biya. To yanzu ka je ka duba ne, ka je ka soya ƙwayar ko maganin ka je ka sha, ka mutu ko ya maka illa. Yanzu net ɗin zaka kama ko ina zaka kama? Kaga babu. To don Allah, harkar maganin jama'a, mu nutsu, mu san inda za mu nemi magani, sannan kuma mu san irin ƙwayan da za mu sha. Yanzu guda misali kamar ko irin ko Cold Time ɗin nan, ku duba, an rubuta lokaci suna rubuta a kansa ai. Kaga in ka sha shi yana tsaida mura, nan take mura yana tsayuwa, mura ba zai sauka hancinka ba. Amma suka ce idan kana yawan amfani da shi yana taɓa hanta. Sun faɗi gaskiya ko ba su faɗi gaskiya ba? Ai sun faɗa. In kana, amma kana sha mana zaka ji ka warware, ka warware su, zaka ji ka warware. Kuma idan mura na zuwa, muran za ta tsaya. Kaga muran ta tsaya.
To amma idan har ka saba kuma, in ka ji kasala kaɗan ka ce bari ka ɗauke shi ka sake haɗiya, ba ya yi yawa ba, to yana taɓa hanta. Haka suka kawo. Kaga su sun yi adalci, sun gaya maka in kai amfani da shi kaza zai abun nan. To idan kuma da zaka je ka nemi irin wanda ke yawo da magani ko a kwando yana sai da irin wannan abun, ya san da wannan? Tsakanin da Allah ya san da wannan? Zai ɗauki kawai ya baka. To kai kuma sai baka karanta abun da ke bayan ba, ka je ka sha. To duka kun zama dai yuyuyu ne kawai. To ka ji daɗi ka ce to wane dole ba ni irin wancan maganin kuma. Ai na jikina ya warware kuma na ji muran ta tsaya. To Allah ya samu dace. To duk irin wannan musulunci ya yi magana a kansu. To don haka shi ne ke nuna mana lallai illan da ke cikin abun da ke bugarwa ya fi akan wannan. Idan kuka duba a Suratul Ma'ida, Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ce lallai wannan giyar, sannan kuma da masu da wannan cacan, sai Allah ya ce wal ansabu, da gumaka, wal azlamu, da irin camfin da ake yi, wato da alƙaluma. Allah ce duka wannan rijsun min amali shaiɗan ne, ƙazamta ne daga aikin shaiɗan. Amma sai Allah ya ce fajtanibuhu la'allakum tuflihuna, ku nisance shi, wataƙila ko kuma tabbas za ku rabauta idan kuka bar wannan abu. Sai Allah ya ce inna ma yuridu shaiɗan, lalle shi shaiɗan buƙatar sa an yuqiya bainakumul adawata wal bagba. Za mu yi magana a wannan. Bukatan shaiɗan yana so ya sanya muku ƙiyayya ne da ƙyaman juna. Tsakanin da Allah yanzu a ce maka mutum ne yana shaye-shaye, ya zo yana nema ƴarka, za ka bayar? Ba ƙyamace shi ba? Wa ya sanya masa wannan ƙyamar? Shaiɗan ne. To ka duba kuma duk inda aka yi maganan ɗan shaye-shaye sai an ƙyamace shi. Duk inda ake yi maganan wannan yana shan giya, to an guje shi kenan. To kaga wannan shaiɗan ya watsa mana mujtama'an mu, tarayyan da muke nan shaiɗan baya buƙata. To shi yasa kake gani yake ɗaura mutane, ‘ya'yanmu da wasu dattawa yake ɗora su akan irin wannan shaye-shaye. Saboda me? Ya san idan ana buguwa dole za a rabu, ba za a haɗu ba. Ka je ne a ce, "Kai, wannan yana shaye-shaye, ba za a bashi ba. A wannan yana shan giya, ba za a bashi ba." To kaga wannan buƙatar shaiɗan saboda ya sanya muku wannan adawar da wannan ƙiyayyan. Ina Allah ya ce fil khamri wal maisir, wajen abun bugarwa sannan kuma da wannan cacan. Ku duba da Allah ya ɗauko wanda yake Suratul Baqara na farko, maganan khamru wal maisir shine na farko. A aya ta Ma'ida kuma da Allah ya koro ya kawo maganan al'ansabu da azlamu da ya ƙirga su, da ya zo ƙarshen ayan sai ya sake kawo maganan giyar dai ake hangadi da wannan abun bugarwa. Saboda me? Ya ce wa yasuddakum, shi shaidan buƙatarsa ɗin nan zai tsare ku ne an zikirillahi, gabarin ambaton Allah, sannan kuma haka nan kuma gabarin sallan gaba ɗai. Allah ya ce, shin kun hannu, za ku hannu ko ba za ku hannu ba? Abu na ka sai magana a nan, babu wanda zai bugu ya maka sallah a daidai, babu wanda zai bugu ya maka abun da ya zamanto daidai. Kaga bukatan shaidan a wannan abun bugarwa ya hana ka ibada ma gaba ɗaya. Kuma ba wanda yake buguwa ya ce maka shi na ƙwarai ne, ƙarya yake yi. Tunda Allah ya nuna mana in kana buguwa ba za ka ambaci Allah ba, idan kana buguwa ba za ka yi sallah miƙaƙƙiya ba. To ta ya za ka yi ka ce kana buguwa ko za ka yi abun ƙwarai a yadda? Kaga babu shi. Kaga shaidan a giya kaɗai ya raba ka, ya sanya maka abubuwa guda huɗu. Farko ya sa maka ƙyama da adawa ta mutane, sannan kuma ya zai hana ka ambaton Allah. Saboda ambaton Allah nan shaidan zai guje ka ne, amma saboda rashin ambaton Allah kuma ga kanan kana tare da shaidan. Sannan haka nan kuma zai hana ka sallah. Ka duba sallan nan kuma, ita sallan nan ita ce birki. Malam, duk da sallar ta tsaya fa, sabon Allah zai wahala ya yi shi. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar. Allah ya ce law kanu ya'lamun. Ya ce ku duna wannan sallar fa tana hana alfasha da abun ƙi. Ba da za ka yi, Allah ya ce tana hana alfasha da abun ƙi, ka yi sallah ka je ka sha ƙwaya, ka yi sallah ka je ka yi caca, kuma Allah ya ce yana hanawa. Sai Allah ya ce wala zikrullahi, kaga maganan ambaton Allah ma ya zo, ya ce wala zikrullahi akbar. Ko da yake wala sun yi bayani akan zikrullahi akbar, ya ce ambaton Allah kuma wato shi yafi Amma da za a gane, don saboda kana ambaton Allah, shaidan yana ƙara nisantan ka ne, zai ƙara nisance ka ne. To amma ka duba yadda Allah ya haɗa su, su wannan ɗin za su hana ka an zikirillahi da sallah. Nan ma sai ke caki cewa wannan sallan da kake gani tana hana alfasha da abun ƙi, amma sai ce wala zikrullahi kuma, lalle wannan kuma ambaton Allah shi yafi. To kaga kenan a sai shi damuwar shaidan gaba ɗaya ka bar Allah ne, ka bar Allah, ka bar jama'a, ka zama kai kadai. To don haka Allah ɗaukakin sarki ya kare mu. To kaga irin wannan shine faɗakar wanda ya zama to mai amfani saboda ganin yadda abubuwan suke. Sannan abu na uku, akwai wasu si shaye-shaye da mutum yake tsakiyar rana wanda ta ɓangaren aljan shi ma akwai shi. Akwai Ahkamur Ruqa wa Alamul Jini, littafin aka kawo, za a ga wani zai tashi bai da wannan abu, bai da wasu miyagun abokan, amma tsakar rana saka ga ya ɗauko ƙwayar yana sha ko kuma ya ɗauko wani abun sha yana sha. To don ni kan ganau ne, don na taɓa zuwa har Bauchi dalili irin wannan, aka rasa ganewa. Amma malam ana ruƙa kawai sai yaron ya faɗi, iskan da kansa yi magana, ya ce duk abin da yake nan bai taɓa fufunsa ba. Amma kuma malam ina tafiya, ku ji a gwada shi a gani, malam har yau ba shaye-shaye ba shata. Ina fata ana ganewa. Amma kuma kar a doge ga haka kuma a ce to ai ni kan dama ni ma iskan ne nake da shi. Abu da sana kawo wannan, akwai iri wannan inda kaga ɗanka a farko bai mu'amala da iri wancan mutane, sannan daga ba sai ya koma kan a wannan ɗin gadan-gadan tsakanin biyun ɗaya. Idan aka samu wani shaidanin aljanin mai shaye-shaye ya rabu da shi, nan ma yana iya saka shi. Ina fata ana ganewa. To don haka Allah ya samu dace. Sai anwa'ul muskirat, wasu irin nau'e-nau'e ababe da suke bugarwa, amma a tun damanin dada can har zuwa yanzu yadda aka yi modernizing na sai zamanto ƙwaya ko ruwa ko abun sheƙa. Shine kullum muna magana shi ababen duk abun da ake a yanzu photocopy na da ne, ko kuma samun ci gaba na saboda adana abun ya daɗe. Kaman ganye ba kai saka adana shi ya daɗe sosai ba. Idan aka yi abu na ruwa-ruwa, akwai da za ka yi ba za ka adana shi sosai ya daɗe ba. To amma kaga da zamani ya zo yanzu ana iya mai da shi ƙwaya, ana iya mai da shi abun da yake irin shaƙa haka, to duka. To wannan kenan. Wannan shi mun faɗi farko na hadisin wannan yadda aka yi magana game da albid'u sannan da almizur ɗin nan. To sannan kuma yanzu akwai abun da ake dubawa a kansa game da abun da yake bugarwa, ya yanayinsa, mai zaƙi ne ko mai ɗaci ne, ko ya ake gane idan abu yana bugarwa. To musulunci su yi magana akan wannan abun, yadda ake ganewa bugarwa nan ka ana buƙatan sai abun yana da zaƙi ne za a bashi hukuncin abun bugarwa, ko wanda bai da zaƙi, ko ka bugarwan sai ya kai har can, ko kuma a'a ko da jikinka ya ware kawai ya zama haramun. Ina fata kuna fahimta. Akwai irin wannan, yanzu za ka samu wata ƙwaya ka haɗe ga jikinka ya ware, kaga wannan daban, za ka ko ka shiga hankali ya ɓata gaba ɗaya. To duka wannan an yi magana a kansa. Suka lalle abun da ke shi bugarwar yana nan nau'i biyu ne. Ɗayansu suka ce ma kana fihi lazzatun wa tarabun. Na farko abun da yake bugar akwai wanda yake da zaƙi da ɗanɗano, sannan wa tarabun da warware jiki. Tarabun nan warware jiki ne, zai iya bugarwa sannan kuma zai warware maka jiki ka ji wasai. To suka ce wannan ɗin nan lalle wannan kam suka ce shi khamrun ne, muharramun ne, abun bugarwa ne wanda aka haramta shi. Sannan na biyu suka ce akwai wanda wa yasku zai iya bugarwa, amma wala lazzata fihi wala tarab, babu zaƙi ba wani warware jiki, guda ka saka ji hankalinka ya ɓata. Akwai irin wannan, ba zaƙi ba tsami ba komi ba warware jiki, amma sai ka ji lokacin ka ji kan kaɗin ya yi dim. To duka su ne suka ce irin kalbunju, bunju na itace ne lokacin can suna amfani da shi. Sannan wal kannab, kannab shi ma itace ne Wanda yake da ɗan ganye-ganye wanda suke amfani da shi. Sannan sai waddari, akwai wani itace ne shi ma ake kiransa, dukkan su wannan itatuwa ne, amma ɗaya daga ciki yanzu haka shi ana iya yin alluransa, akwai wanda suke alluransa. To wa'annan shi cikin su an samu saɓani, don shi ko ganyen ka cire ka kashe ka haka hankalinka zai ɓata, musamman kamar na ƙarshen nan kam shi kan tayi ma ana da shi. Akwai wanda muke kiransa, ana kiransa da Fulatanci ana kiransa jaɗami, ‘'ya'yansa ɗin nan suna bugarwa, sannan ganyensa ma yana iya bugarwa. Ina fata kun gane shi? Eh, kun san shi ko? To wannan shi haramun amfani da shi. To shine Larabci suna kiransa adda, tun dacen akwai shi yana bugarwa. To yanzu irinsa ɗin ne kenan aka gani aka yi modernization, wasu suka zama ƙwaya, wasu suka zama abun nan ɗin nan, wasu suka zama kuma kamar ruwa ruwa ko abun sheƙa. To shi ne suka ce walida, saboda haka man sallama ya hana kullu muskirin, duk abun da yake mai bugarwa, wa mufattirin, da abun da yake warware jiki. Kamar yadda muka yi bayani akan abun da yake warware jiki kawai, wannan in ka sha zai warware maka jiki ne, amma ba bugarwa yake ba. Shi ka menene hukuncinsa a musulunci? Da dama irin su Shafi'i da su Abu Hanifa da sauran malaman musulunci, wasu suka tafi haramun ne tunda akwai illansa a jiki. Haka ba bugara yake ba, amma akwai illansa. Yanzu misali, kamar yadda muke magana akan coltan ɗin nan, kaga yana warware jiki, amma idan ka doge a kansa yana taɓa hanta, yana taɓa hanta. Me haramta shi? Saboda doge wannan ne haramta shi, amma ba haramta shi ba. Ina fata ana fahimta ko? To wannan kuma shi kuma idan har kana yawan amfani da shi, to ga illansa a jiki: taɓin hankali ko jijiyoyinka ko ƙwaƙwalwa ta kumbura, kamar da za mu duba a can gaba. To shine suka samu saɓani akan irin waɗannan abubuwan, su kuma ya suke mufattari ɗin nan, an samu saɓani akan wannan ruwaya na wannan hadisi game da abun da yake warware jiki. Hadisin Abu Dauda ne. Ya yake? Idan aka duba kamar sharha na Aunul Ma'bud, sharha na Abi Daud, warware jiki ne yake yi shi ɗin. To nan wasu sun ce babu laifi a kansa, suka ce in ka doge a kansa ya zama haramun ne, tunda Annabi shi ya faɗa duk abun da yake bugarwa haramun ne, sai ce da abun da yake warware jiki. Kaga shi ma ya raba shi da wannan. To sai malai suka istinbadin ganin ya abun yake. To shine kullum musulunci na dubawa, addinin mabniyun alal masalih. Ita addini an gina shi ne akan maslaha. Fi jalbiha wa dar'il qabahi, wajen janyo amfani da tunkuɗe abun da ya zamanto ɓanna. Duk abun da muke addini ya gina, an gina abu komai akan maslaha ne. Yanzu kaga nan ana so a fidda maslaha ganin game da abun da ke warware jiki, wani hukunci aka bashi, da abun da ke bugarwa. To shi yasa ita addini, duk abun da ake addini yana nan ne gaba ɗaya akan mai, akan maslaha ake dubawa. Misali, Urwatu ibn Zubairin, akwai sanda ya faɗi sai wani abu ya tsira a kafansa. Da wannan abu ya tsira a kafansa a lokacin tabi'ai, sai aka samu likitoci a wannan lokaci suka ce masa, "To yanzu ka zo mu shayar da kai magani, hankalinka ya ɓata, sai mu cire wannan abu." A sai abun ɓadda hankali ko abun da ake tiyata ba yanzu aka fara shi ba. Yanzu ana tiyata ba ɓadda hankali ba ake yi. To tun lokacin sahabbai akwai wannan abu, ba yanzu aka fara shi ba. Tun lokacin sahabbai, Urwatu ibn Zubair, lokacin tabi'ai, Urwatu ibn Zubair ya ce a'a, shi dai ba zai yadda ya rabu da hankalinsa daidai ko da gwargwadon sekon ɗaya ba, saboda yana tsoron kar hankalin ya ɓata ya wuce gaba ɗaya, mai zai gaya wa Allah? Ya tafi, ya tafi kuma a buge yake. Ina ta mu fidda maslaha ne, tunda an ce addini tunkuɗe abun mai kyau da mara kyau. To yanzu kenan sai mu ce in tiyata ta kama matarka kada mata tiyata? Tambaya nake jama'a. Eh, maslaha ake nema ai. Misali kamar yanzu wanda yake da ciwon shuga, ana samu su ba ko wanda ake musu allura na insulin ba. Eh, alluran insulin nan ai maɗacin alade ne, ai maɗacin alade ne. Alluran da ake na insulin maɗaci ne na alade ake sakawa. To shi kuma ya hukuncinsa? Tambaya nake. Eh, To akwai irin wasu abubuwa da Musulunci yake dubawa a ga ya yanayinsa, saboda duk maganar mufattirin ne muke magana a kansa, a gani ya abun yake. To naƙuda ta kama matarka, ba za ta iya haifuwa ba, an ce kuma sai an yi tiyata. Tiyatar kuma ba a yi, dole sai wannan, sai hankalinta ya ɓata. To kaga wata ma da haka take tafiya, ko ba haka ba ne? To wani hukunci aka Musulunci ya ba da akan wannan? To shine kenan addinin mabniyun alal masalih, an gina addini wato akan maslaha, wajen janyo amfani, wato da tunkuɗe abin da ya zamanto mummuna. A taƙaice a irin wa'annan, bayan likitocin sun zauna da maluman Musulunci sun halartar da wannan. Ko da shi wato Ibnu Zubairin ya ƙi ne, amma ta karan kansa ne ya ƙi. To idan mutum ɗaya kuma ya zo ya ƙi wajen tabi'ai, baya zamanto hujja. Ina fata ana ganewa. To idan aka duba yadda bayanin malamin suka kawo, to bayanin su ɗin ya tunkuɗe magana na Urwatu ibn Zubairin ɗin da suka ce irin wa'annan, suka ce wannan babu laifi. Irin wa'annan babu laifi. Saboda shi ka'ida ta shari'a dama ana so ya sama mutane sauƙi ne, ba ɗora mutane akan wahala ba. Jama'a, ina ga an fahimta ko? To don kada a yi karatu a ce za a kai matarka tiyata, a ce to ai malam ya yi magana wai na hankalinta yana ɓata ai, to ba za a yi tiyatar ba. Idan ta mutu fa? An san mutuwa kan dole ne. Ko an yi tiyatar a iya mutuwa, bayan tiyatar za a iya mutuwa. To wannan babu maslaha a nan. Za a iya cewa ka yi sanadiya ne, tunda an san idan ana yi, ai da niyan suke yi din, ba niyan mutuwa ake, ko niyan mutuwa ake yi? Ai niyan ƙoƙarin kuɓutar da ita ake so, da yaron ake buƙata a yi. Amma hanyar da aka bi din dole sai hankalinta ya ɓata. Don tana cikin hankalinta a sa maka almakashi, za ka yadda? Ba za ka yadda ba ai. To kaga wannan bayan hankali ya ɓata kuma akwai pain relief a ciki wanda ba za a ji zafin wannan abun ba. Mufattirin kenan. To duk ire-ire wannan Musulunci sun sauƙaƙe a irin wa'annan, wannan babu laifi a wannan amfani da irin wannan a wannan lokacin ɗin, saboda ya zamanto laruri ne. To don haka wannan kenan. To shine sai hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, yadda muka yi bayani, Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da yake bugarwa haramun ne. To shine cewa ma askara al-firaq, yadda muka yi bayani akan daidai gwargwadon da su gwamnati suke gani idan ya kai gram 100 akan iya kama ka da hukuncin laifi ka sai da abun maye ko. To shi kuma Musulunci ba da wannan yake dubawa ba. Idan kuka duba akwai hadisin nan yana cikin Ibn Majah da sauran littattafai da dama. Hadisin akwai abun dubawa a madogaronsa, amma abun dubawa a madogaron hadisi duk ga idan ba yi ittifaƙin wajen yadda mutum ba, akan yi amfani da shi wajen tazir na toshe wasu ƙofofin ɓanna da shi. Idan sallah ke cewa a wajen abun bugarwa mutane guda 10 Allah ya tsine ma akan abun bugarwa. Mutane nawa? Guda 10. Farko da kanta alhamru kanta abun bugarwan giyan ne ko yadda yake ne, ita da kanta tsinanniya ce. Sannan haka haka nan kuma wanda ya matse abun ɗin shi ɗin ma la'ananne ne, da wanda ya sha la'ananne ne, da wanda ya ɗauko, da wanda aka kaiwa. Ina fata ana ganewa. To nan kuma ina so in jawo hankali ne akan ƴan uwa wanda suke sai da abun maye. Mai sai da abun maye taimako ne yake yi, yana ƙara taimaka gurɓatan zamantakewar mutane ne. Kar ya manta ba yana cikin tsinuwan Allah ne. Duk mai sai da abun maye, dilan wiwi, inda an tabbata na abun yana abun nan dai, to kaɗan ya shiga cikin tsinuwan Allah Maɗaukakin Sarki. To amma kamar yadda bayani ya gabata, akwai gwargwadon da gwamnati take buƙata, in ta kai a iya kama mutum. Ina fata ana ganewa. Amma muna roƙon gwamnati, ko da bata kai ba tun da yana ɓata al'umma, su sake dubawa nazari a kansa. Ina fata ana ganewa. To don haka tunda mai siyarwan tsinanne ne, wanda ya sha tsinanne ne, wanda ya ɗauka ma shi ma tsinanne ne. Amma ka duba yanzu abun takaici. Walama na sha shiga mota da jarkan giya, amma sai na fita. Tana wari tana tashi. Saboda mai shi yana samun kuɗi.
Shi ba zai duba makomarsa ba, a wannan abun shine. To ka duba, kar ka manta kuɗin ma la'ananne ne. Sanda aka saukar da aya na Suratul Ma'idan nan, idan kuka duba sanda aka saukar, Annabi da kansa ya shela ya ce, to daga yau an haramta shan abun da ke maye, in akwai wanda yake da saura kada ya amfani da shi, sannan kuwa kada ya ba ɗan uwansa musulmi. Mai ruwayan hadisin yake cewa sai aka fito akan titin garin Madina ana zubar da abun da yake maye, da ciyawar da ruwan gaba ɗaya ana yar da shi saboda bin umurni. Amma kuma mutanen yanzu idan mutum zai samu kuɗi dai magana ya ƙare. In zai samu kuɗi to giyan ko nawa ne zai iya loda ta. To ina ga direban wanda shi kuma asalin yana yin aiki a kamfanin giya. Wannan za mu ce masa laruri ne? Ba laruri ba ne. In musulmi ne ya kamata ya ritaya ya bari ya koma gona, ko kuwa je ya dako ya fi masa. Amma in dai ya mutu akan wannan, babu laruri akan wannan. To don haka duk wannan kuma jawo hankalin saboda masu ƙara taimakawa abun, shi ma akwai abun dubawa a kansa. Sannan an tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam game da giya ko abun bugarwan, ana iya magani da shi? Annabi ce la, babu. Shi ɗin asalinsa ba magani ba ne, cutarwa ne. Ba magani ba ne, amma cutarwa ne. To don haka akwai wasu wanda suka sauƙaƙe lamarin amfani da giya ɗan ƙaramin lokaci. Misali, idan ƙashin kifi ya maƙale maka a nan, inda mutum ya kwankwaɗi giya kwankwaɗa ɗaya, ƙashin ɗin na wucewa. Wannan kamar ni kan zan iya cewa ganau lokacin don ban yi karatu da zan fahimci irin wannan ba. A kamar haka ta faru, wani ne ce in kun samu, kuma ana samun giya yana sha sai ya wuce. Kaga shedan kenan, kaga ya sha ko baya so ya sha, kana sha kuma yana wucewa. To kaga wannan Annabi ce babu, wannan haramun ne. To a taƙaice akwai wasu malumma idan ka duba wanda suka yarda da wannan, amma duka jamhur kan sun tafi wannan abun haramun ne, ba amfani da shi. Tunda an ce karancinsa da mai yawansa, sai dai wajen ɓangaren masu tiyata da wajen ɓangaren masu abun nan, wannan babu laifi a kansa. Sai mu duba abun da malamai likitoci suka yi magana a kansa na abun da ake hana da abun da ba a hanawa a kansa. Mun yi magana akan gwargwadon abun da ake amfani da shi. To tunda mun yi magana akan wannan, ba sake maimaita shi za mu yi ba. Asalin cutarwansa a cikin jiki, tunda mun ce ga ayar da Allah ya ɗauko a can, mufassiruna da yawa wasu suka tafi ithmuhuma, zunubinsu. Aka samu mufassiruna, sannan kuma likitoci suka ce cuta ne, cutarwa ne. A karatuka da suka gabata, lalle kun ji bayanin irin cutarwa da abun da yake a jiki. Misali irin su Ibn Sina, babban malami ne. Idan ka duba Alqanunu fi Ɗibbi na Ibn Sina, littafin mujalladi 4 ne. Malamin duniya sun sallama suka ce ba a samu wani littafin da ya tattara duk abin da ya buƙata irin littafinsa ba. Shi ma ya yi bayani akan illar giya. Alqanun na Ibn Sina, littafin mujalladi 4 ne. In dai buƙata ake buƙata na likitanci da na da, har idan ka duba a yanzu duk gaba ɗaya akan abun ne ake rawa. Akwai at-tashrihi ɗinsa, hatta turawan duniya littafin ne suka maida shi turanci, akwai na turancinsa. Don ba a samu littafin da ya ɗauko da ƙa'idodi wanda ya cika ƙa'idodi na ɓangaren likitanci ba irin wannan littafin. Sannan sai Abqarat, duka wannan manyan maluma ne wanda suka zama na musulunci, wanda su da kansu suka tabbatar da illar giya, illar abin da yake bugarwa. Sannan akwai Jalo Yunus, shi ma duka manya-manyan likitoci ne wadda a lokacin su an sallama musu lalle likitoci ne, duka sun yi magana akan haramcinsa sannan kuma da illansa. Sannan sai Imamun Razi. Imamun Razi bayan Ibn Sina ba wanda ya yi littafin kamar irin Imamun Razi. Littafinsa mujalladi 8 ne. Ya yi bayani malam daga gashi har farce mutum, ba abin da ya bari a jikin mutum. Kowane mujalladi da abin da ya kunsa. Mujalladi na farko ina ga maganan kai ne ya yi a kansa. Mujalladi na biyu kuwa daga wuya zuwa nan. Na uku, malam har takwas gaba ɗaya jikin mutum ne kawai.
Mujalladi na 5 maganan hanta, maganan bladder ne kawai, mara ne da sauran abun da yake ciki. Karba wannan fa wanda suka yi addinin hidima fa. To a sai ɓangaren mara kan kace zaka karatu ba ƙarami abun ba. To balle ka duba irin bayan da suka yi a irin illar giya shi ma. Sannan sai Imamu Zahabi, akwai Ɗibbun Nawawi na Imamu Zahabi, takaitaccen littafi ne shi ma gaskiya, tattara abubuwan da suke buƙata. Shi ma ya kawo babin haramun kada mutum amfani da abun da ya zamanto najasa, sai ya kawo maganan giya, abun da ke bugarwa a ciki. Sannan sai Ibnu Qayyim Azad, shi ma ya kawo illar giya da abun da yake bugarwa. To kaga wannan ya kamata ko don illar ya kamata mutum ya guji wannan, ko don kyamarka da ake yi ya kamata ka bar shi. Suka ci abu na farko, inda mutum ya doge akan abun da yake bugarwa, ya durru dimag, yana cutar da ƙwaƙwalwa. Duka wannan kun ji shi, duk wani ciwon ƙwaƙwalwa yana saka shi. Sannan suka ce ma yuwarrimu dimag ma yana iya kumburar da kwakwalwar ma, ta kumbura ta kasa riƙe komi. Sannan wal asabu, asabu shine ƙananan jijiyoyi. Dama likita suka ce wa dimagu yakdumuhul asabu, shi ƙwaƙwalwa ƙananan jijiyoyin nan su suke mata hidima. Don kowane abun da yake jikin mutum akwai abun da yake masa hidima, to za su lalata wannan abun da yake ƙwaƙwalwa hidima, al'asabun nan. Sannan idan kuka duba wal qalbu, ita zuciya, yakdumu asharayin, ita zuciya akwai wata five nau'iyatu dumawiya wanda suke mata hidima. Don duk mai yan san abun da yake bugarwa yana bata masa zuciyarsa, yakan iya kamuwa da cututtuka daban-daban. To ya fi illata asharayin. Dama gudanar jini guda uku wanda ya zama na ɓangaren zuciya yana illata su, veins da arteries da capillaries, yana illata wa'annan guda uku, su ne kuma magudanan jini a jikin mutum ɗan adam. To wannan abu yana illata shi, abun bugarwa, in ruwa-ruwa ne ko ƙwaya ce ko ganye ce. Sannan kuma yana saka ciwon da aka kiransa a suktatu ko a saktata. Shi ɗin su ma ne lokaci guda mutum ya faɗi, lokaci guda mutum zai faɗi. Bambancin shi da mamaci sai an bi matakai guda 10 ake ganewa. To duk abin da yake bugarwa yana haifar da wannan. Yanzu Allah ku duba, ni kan na taɓa ga kusan sau biyu wanda yake tura ruwa da amalanke ya faɗi yana haka haka kamar farfaɗiya. Ko ba kwa gani? Wallahi kuma duka ƙwaya ce. Ya faɗi fa yana hap hap haka haka haka, yana wurgawa da abun nan ta hauro. To duka abun da yake bugarwa yana saka wannan. Sannan wasurau yana saka farfadiya. Farfadiyan iri wannan ba na jinnu ba, na damuwa ƙwaƙwalwa yana saka wannan. Sannan yana saka mutum abu da kiransa arishatu ko arrashatu, Turanci suna kiransa Parkinson, rarawan jiki. Duk mai yawan shan abun da yake maye, to kafin ya fa sai ka ji jikinsa yana rawa haka. Duka wannan illar shaye-shaye yana saka wannan. Sannan yana saka ciwon da kiransa wal falij. Falij shine ana kiransa ashalal, shine ɗokewan gaba, ko shalalun ruba'i ko shalalun annisfi, duka yana ɗauke wannan gaba ɗaya. Kun ga illan abin da ya zamanto na shaye-shaye kenan. Sannan suka ce walkabid, duk wanda yake yawaita shi yana iya illata hanta, yana iya illata mai illata hanta. Wannan kuma an yi bayani a kansa, an sani yana iya saka wa hanta, ba sai hepatitis B ba, yana iya saka hanta current infection, abin da ake kiransa. Hantan za ta iya ta kumbura ta janyo ruwa, to ba tare da wai asalin virus na hepatitis din ba. To duka wannan giya ne, abin da ya zama na shaye-shaye ko ba wanda na ba giyan ba, duka yana janyo wannan. Sannan kuma walkula yakan iya taba kidney mutum. Kula shine koda mutum, yana iya taba kodan mutum. Cutukan suke kama koda suna da yawa, amma ta ta sa kodan ɗin ta kumbura, ta yasa kabaibar na ciki su lalace gaba ɗaya. To kaza kuwa wannan daga Ƙodar hanta kam kowa ya san yadda ciwon sa yake a yanzu. Sannan wa yufsidu dam, sannan kuma har yanzu shaye-shayen ɗin yana ɓata jini. Duk ɗan shaye-shaye wani ko yana ɓata jini, yana sanya masa myopia, dottin jini yana sanya masa wannan a jiki. To idan jini ya ɓaci kuma, kaga duk jikin gaba da ya ɓaci. Sannan wa awiyatu dumawiya, yana ɓata magudanan jini, blood system da muka faɗa, yana ɓata shi. Abubuwa guda uku nan, kaga daga ya ɓaci, kaga aiki ya ɓaci. Kaga wannan kam, a sai kenan maganan da Allah ya faɗa, wa ismuhuma, cutarwansu ya fi amfanin. Amfanin ka da lokaci guda ne kawai ka sha shine amfanin, amma cutarwan da zai biyo baya, kun ga abubuwa da muka ƙirga, za ka ga wani kuma duk wannan abun gaba ɗaya zai zayar wannan cututtukan gaba ɗaya. Sannan suka ce yurisu amradul qalb, shi ɗin yana gadar da mutum ciwon zuciya. Duk mai yawan shaye-shaye yana gadar da wannan ciwon zuciya. Sannan yana gadar da mutum ciwo ta mantuwa, yana daidai abin da yake cikin kwakwalwar mutum, ba abin da zai iya ɗauka. Sannan yana iya gadar mutum ittihabul ma'ida, gastric ko gastroenteritis. Duka wannan yana iya gadarwa da mutum. Duk wanda yake da wannan shaye-shaye, zaka ji yana gadar da mutum wannan, cikinsa ba daɗi, kullum cikin ɗin ba daɗi. To duka a ɓangaren shaye-shaye, abun sha, duka suna lalata wannan. A sake nan abun da Allah sarki ya faɗa, ismuhuma, cutarwansu ɗin ya fi akan amfanin ɗin, kun ga mun gani. To sannan kuma shi wannan wajen ɓangaren ɓata jini, to zai iya ya haifi yaro ma wannan ɓacin jinin ya bi wannan yaron, ɓangaren genotype nasa. Inda ya bi jininsa ya zama ruwan jikinsa, to faƙaɗan duk wanda yaron da zai haifa, to sai ya tashi da wannan ɓacin jinin. Akwai wani kan ma Khalid Jad, shi kan ya ce yana iya haifar wa yaro ma khaliyatul manjaliya, yana iya haifar da yaro a samu sikila. Yanzu ba sikila ya yi yawa ba, ko bai yawa ba? Eh, a yi magana mana jama'a, ko bai yawa ba? To ya ce shi abun da ya hanga game da sikila, yawan shaye-shaye na pen relief yana iya ɓata. Tsakani da Allah fa. Tambaya nake, da can akwai shi? Kaga babu shi. To shi a ganinsa ya ce, shi sikilan nan a ganinsa ya ce, to yana ganin wajen wancan abubuwan da yake ɓata jini, to yana iya gurɓatar da jinin mutum. A iya kullum ake samun canjin sikila ya kama yara. Kaga sai wannan kam ba sai asali wanda ya doge akan shaye-shayen ba, akan wanda yake yawan shan abun da ya zamanto na pen relief ɗin, inda ya yawa, shi ma yana bin jini ya lalata jini. To ga abun da zai yi causing ɗin babba, abun da ake gudu a yanzu. Allah madaukakin sarki ya kare mu. To kafa nan kan kaɗan daga ciki fa, abubuwan suna nan da daman gaske, illan irin waɗannan abubuwan. Don idan ya yawa, suka ce yana iya toshe mafitsara, yana sa wannan prostate enlargement ɗin, albarustasan nan, yana iya ɗaga shi, wanda sai an je an yi tiyatansa. A yi tiyatan ma ba dace ake ba. To don haka Allah ɗauka sarki ya sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakurai, Allah sarki ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.